على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، يا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فهي وصية الله لأولين والآخرين. ثم إن الله جل وعلا أمرنا بأمر عظيم، أمرنا بأمر عظيم تزكو به أنفسنا وتطيب به أوقاتنا، ألا وهو الصلاة والسلام على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وحبيبنا ونبينا، وارض اللهم عن خلفاء الراشدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين يا رب العالمين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu Juma'a ta farko cikin wannan wata na Ramadan. Yau muna 7 ga watan Ramadana, shekara ta 1446 bayan hijirar shugabanmu, shugaban halitta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma ya daidai da 7 ga watan 3, shekara ta 2025 miladiya. Hudubar mu ta yau tana magana game da abin da ya shafi kyautatawa a cikin wannan wata na Ramadan. Abin da attakinta shine watan Ramadana, watan kyautatawa. Godiya ta tabbatar ma Allah nan da yake banci watan Ramadana da ƙarin darajoji da girmamawa. Ina mai shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba a wurin bauta, shine mamallaki kuma shine masani. Ina mai shaida cewa annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, shine shugaban halittun Allah duka. Allah kai tsira da aminci da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da iyalan gidansa da masu biya ga tafarkinsu har zuwa ranar sakamako. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, in za ku magana kuma ku faɗi magana ta gaskiya. In kuka yi haka, sai Allah ya gyara ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Wanda ya da'a ga Allah da manzonsa, to hakika kuma ya samu rabo, rabo wanda an mai girma. Allah ya samu a cikinsu. Ya ku yan uwa masu daraja, wata Ramadana ya kutso kuma yana ja da baya. Kun ga yanzu kamar jiya muke Juma'a wadda take rana wata muka ce gobe idan Allah ya kai mu za a ɗauki azumi. Ana sa ran za a ɗauki azumi Asabar ko Lahadi. Cikin iyawa Allah kuma aka ɗauki azumin Asabar. Yanzu muna lissafin 7. Idan Allah ya kai mu rana wata yau, sai mu yi lissafin 13. To haka ne bayan Allah, abubuwa haka suke ta tafiya. Bayan wata Juma'a ta zo ta uku, sai mu ce saura kaza. To kuma haka abubuwa suke. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kwanuka ne muke jujjuya su tsakanin mutane sai su wuce. In ya wuce sai a ce shikenan, saura kaza shekarar nan ta ƙare. Haka dai muke ta tafiya. Wani Ramadan ba za a gane shi tare da mu ba. Wasu akwai dan uwa da shi aka ɗauki azumin nan ranar Asabar, amma yau babu shi. An kwanan ina ga kwanan shi 2 yana rashin lafiya, sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Da shi aka fara azumi, ya ga azumin nan, amma ko sati guda bai gani ba. Ya ɗauki azumi, ya zo ya kwanta, kwanta wadda ya yi sai ya wato cikin kwana sai zabura, sai faɗo, faɗo wadda ya sai kan shi ya bugi wani dutse. To shi kenan kuma ita ake ba sake gane bakin zarin ba, bai sake zama mutum ba har ya bar duniya. Haka ne jama'a, kwanukan mu suna tafiya. Abin da ya kamata gare mu shine mu ƙoƙari wannan Ramadan da ya zo mu jajirce. Kila shine Ramadan na ƙarshe a gare mu, ba mu sake gani wani Ramadan. Yana yiwuwa haka ne. Tun haka ne ko mu jajirce da ayyukan aikata ayyukan ibada ba dare ba rana. Abubuwan da suka rage na numfashi gare mu, mu aikata aikin da Allah zai yarda da mu. Wannan shine abin da ya kamata. Ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙarin Riskuwar abubuwan da suka kubuce muna na alkhairan da suke cikin wannan wata, wata mai gaugawar wucewa. Muribanci kyawawan ayyuka, muribanci kyawawan ibadodi. Kamar da na zo na samu ɗan uwa na magana a cimma inda ake karatun Alkur'ani yana ramewa, amma abin mamaki, cikin watan Ramadan ɗin nan inda ake kallon ƙwallo, ko a cikin watan Ramadan ɗin nan ƙwallon da aka yi, in kuka je wurin nan sai ku yi mamaki. Ma abin takaici, matasa fa waɗanda su ne ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma, su za ku ga sun yi dandazo, sun yi dandan bulle a bakin wannan wurin, sama da matashi 100 ko fiye da haka. Amma ka je wurin tafsirin Alkur'ani ba a samun matashi ko 20. Wannan ci baya ne, yana daga cikin abin da duk al'ummar da matasanta ba su huɓasa ga addini, wannan al'umma to tana dab da rugujewa. Dole ne matasa su yi ƙoƙari. Shi sa kuka ga Turawa sun laye sun yi shiru, saboda su suna tunanin tsofaffi da an riƙe da addini, matasa ko sun zama nasu. To in ko haka ne kenan sun ci riba, babu ruwansu, don sun san cewa tsofaffin nan za su ƙare a bisa ban ƙasa nan gaba shekaru 50 da za su zo, to matasan nan su ne. Da haka sun riga kuma sun ribance su. Da haka sai a tashi tsaye, ƙalubale ne matasa. Wuraren da ake tafsiri, ana tafsiri a cikin wannan wata, wuraren da ake tarawihi, musamman inda ake kwatanta irin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan hubbasa ce matasa su yi ƙoƙari, iyaye kuma su tashi tsaye su ga cewa lalle ho matasan nan su yi ƙoƙari su fahimci magana Allah, su fahimci saƙon Allah. Wannan garaɓasa ce, bayan ga ladar da za ka samu a wurin saurara, sannan kuma ga saita ma rayuwa da za a yi, ga fahimtar addininka, ka fahimci kanka, ka waye, ka zama ɗan birni. Wanda bai fahimci Alƙur'ani ba ba ƙauye ne. Duk wanda bai fahimci Alƙur'ani ba ba ƙauye ne. Komi irin matakin da ya taka na ilimi, komi irin fahimtar da yake da, komi irin dukiyarsa, inda bai fahimci maganar Allah ba, bai fahimci maganar manzan Allah ba, wannan shine ɗibgegin ba ƙauye. Ya sani ko bai sani ba, wannan maganar haka take. Ba kamar da Turawa suke cewa wanda bai iya tasarrufi da kwamfuta ba, wannan shine ba ƙauye. To wannan akasin haka Musulunci yake faɗa, cewa duk wanda bai gane addini ba shine ba ƙauye. Saboda haka bayin Allah, mu tashi tsaye mu ribanci wannan wata. Ba watan da ake samu ake kakak fassara Alƙur'ani da ma'anoninsa irin wannan wata na Ramadan. Mu ribanci wannan wata. Sannan bayan wannan kuma sallolin da muke yi da Ƙur'ani kan shi ka rattaba yadda za ka tsatsara a safe, ka bayan sallar asuba ga abin da zan yi, bayan sallar azhar ga abin da zan yi, bayan sallar la'asar. A wasu wurare hatta mata cikin gidaje suna rattaba ayyukan da suke yi. Akwai wani yana gaya mini, ya ce wallahi shi ya san matar da take shirya abinci, miya irin ta sati guda. Don haka abinci ba ɓata mata lokaci, ɗan abu ɗan kaɗan ne take ba da lokaci ga yini ta sarrafa abincin da za a haɗa da wannan miya a ci. Ba su da lokacin ɓatawa, saboda Ramadan ya zo, wanda suna so wato su nemi yarda Allah a ciki. Allah ya ba mu yardarsa. Ya ku bayin Allah, Ubangiji ta'ala yana faɗa cewa ya ku wanda suka imani, lalle an wajabta yin azumi gare ku kamar da aka wajabta azumi ga al'ummar da ta gabace ku, domin ku kasance masu samun takawa. Wanda yake alhadaful asasi, algayatul marma a wajen shar'anta azumi shine a samu tsoron Allah. Da haka bayan Allah, mu ƙoƙari mu jajirce kuma mu roƙi Allah, mu yawaita roƙon Allah a cikin watan Ramadan, mu yawaita roƙonsa. Lalle Allah shi adda taskoki ga baki ɗaya na sama da ƙasa, shi adda komi, shi adda kowa. Duk mai roƙon buƙata a wurin Allah yake komawa, duk mai neman arziki a wurin Allah yake komawa, mai neman mukami, mai neman matsayi, duk abin da kake nema to a wurin Allah ya kamata a neme shi. Kuma ga dama ta samu, wannan dama ce gara ɓasa ce gare mu. Allah ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara ba mu jajircewa da roƙonsa da addu'o'i waɗanda zai yarda da mu. Ya ku bayin Allah, Allah madaukakin sarki yana faɗar cewa wanga Ƙur'ani da kuka gani yana shiryarwa akan tafarki madaidaici.
Kuma yana ba da bushara ga muminai waɗanda suke aiki nagari cewa suna da wani irin sakamako mai girma. Wannan al'umma ta sani muna cikin masibbu masu girma, wato muna cikin fitintunu da yawa. Ƙalubale muke da na wannan al'umma a cikin ƙasar nan da wajen ƙasar nan. Duk inda musulmi yake na cikin ƙalubale. To wannan ƙalubale ba mu iya yaye muna shi in ba Allah ba. Mu duƙufa ga roƙon Allah, Allah ya yaye muna wannan ƙalubale. Ya ku bayin Allah, babu abin da zai gyara wannan al'umma, a ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Abin nan da sahabbai suka riƙa ya gyara su, yau shi ne ya kamata mu riƙa don ya gyara mu. Sahabbai ba su riƙi komi ba wanda ya zamo ya gyara su in ba Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sun yi riƙo da Ƙur'ani, sun fahimci Alƙur'ani cikin shi da wajensa, sun kuma fahimci sunnonin manzon Allah, musamman hadisan da suke fassara ayoyin Alƙur'ani, suka yi riko da su. To wannan riƙon da suka yi sai suka samu daraja da ɗaukaka. Allah ya fifita su, Allah ya daraja su, suka wayi gari wato wani idan maƙiyansu, idan aka ambace su, to sai maƙiyansu wato antarsu ta dinga rawa saboda jin tsoronsu. Ba komai ya kawo musu haka ba, saboda sun yi riko da Ƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ko mu ma yau abin da ya gyara su shine za mu yi amfani da shi domin ya gyara mu. Ya ku yan uwana, watan Ramadana wata ne na kyauta, wata ne na karimci. Abdullah dan Abbas yake cewa manzon Allah ya zamo yana yin alkhairi a cikin wannan wata, ya zamo mafi yawan alkhairin da yake yi yana yin shi cikin wannan wata, yana ƙara yalwatawa lokacin da yake haɗuwa da mala'ika Jibril. Kuma Jibril alaihi salam ya zamo yana zo masa kowane dare a cikin watan Ramadana, yana karanta masa Alƙur'ani. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai yawan kyauta, har ana kwatanta kyautar manzon Allah kamar iska in ya taso, irin rahamar da yake zuwa da ita, haka ake kwatanta kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, kyauta iri-iri ce, kuma tana da kamannu daban-daban. Akwai ainihin manya-manyan ɗabi'u na kyauta, shine yin sanya jinƙai da alkhairi ga bayin Allah da kuma ƙoƙarin amfanar da jama'a. Kowace irin hanya mutum yake da, wani yana iya ciyarwa, wani yana iya ba da ruwa, wani yana iya wato sadaukar da wani ɓangare wato ainihin na dukiya tai domin ka da farashi. Kamar 'yan kasuwa, yana sai da abu ₦1000, ya rage ₦50 a ciki ko ₦100, ya ce shi irin tashi gudunmuwa kenan da zai basuwa. Akwai wasu suka yi ƙoƙari gwargwadon irin abin da Allah ya hore maka. Don haka nau'in kyauta ko kuma kyautatawa zuwa ga bayi wato yana da faɗin gaske. Akwai buƙatar mu san cewa yana da faɗin gaske. Ba ana magana sai ka ɗauko kuɗi ba ko ka ɗauko abinci, akwai abubuwa da yawa. Ko wata sana'a kake, kai yanke wani abu kace albarkacin wannan Ramadana zan sauƙaƙa ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai Allah ya sa ka ya ƙarfafe kasuwancinka, ya sa albarka a ciki, kuma ya tsare ma dukiyarka ko bayan rayuwarka ma, duk da gadon da ka bar ma iyalinka, sai Allah ya sa su sarrafa dukiyar nan ta inda za ta amfani al'umma kuma ta amfani addini. Amma in ka ce a'a, kai abin da ka sani kawai abin mu'amalarka, abin hulɗarka ita ce dukiya, don haka ida ruruhe Ramadan ko ba Ramadan ba. Ku duba jama'a, akwai waɗanda suke abokan zamanmu ne a ƙasa, amma saboda tsabagen wato kiran da ake musu a majami'unsu, za ku ga idan Ramadan, idan watansu ya kama, gabanin watan ya kama da watanni ko kwanuka, za ku same su suna sassauta farashi, suna kyauta, suna rarrage abubuwa iri-iri. Sai ku yi mamaki, shin ina wa'azuzzukan da ake wa musulmi? Halama ƙur'anin ga musulmi ba su gaskata shi ba, A gama wani sannan yakan haɓaka, yana toroko, yana ƙara tsada, yana jin daɗi, abubuwa su rinka taɓarɓarewa, kaya su ƙara tsada, shi daɗi yake ji. Yayin da kuma wanga watan shine watan da ya kamata musulmi su jajirce, su ba da gudunmuwa, su tausaya. Gashi ana magana, manzon Allah ya ce ku kare kanku daga wuta ko da ɓarin dabino. To wannan yana nuna aƙallu shai da mutum ya kamata ya tausaya ma ɗan uwansa, ya yi masa rahama, ya ga wata hanyar da ya kamata ya bi ya sadar da jinƙai da tausayi zuwa ga bayin Allah, don Allah ta'ala ya ji kansa kuma ya ji kan al'umma. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ya ku bayin Allah, ku ji tausayi na ƙasa wanda suke ƙasan ku, wanda suke wato cikin duniya, ku ji tausayin su sai Allah ya ji tausayin ku. Allah kuma ta'ala wato ainihin maji tausayin masu jin tausayi ne. Allah ka ji tausayin mu. Ya ku bayin Allah, akwai wata kissa ta wani babban mutum daga cikin bayin Allah managarta, yana azumi, sai aka kawo masa abin da zai buɗe baki, sai ji mai roƙon, wato mai yin roƙo mabaraci bakin garka, sai ke cewa, ya karanta aya Allah, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wa ka ba Allah rance rance kyakkyawa. Bayan ya ƙare, da yake balarabe ne, sai ce wa zai ranta ma mawadaci wanda kuma yana cika alƙawali. Sai ya ci gaba da cewa bawa wanda ya rasa abin da zai ci, bawa wanda ya azumi ya rasa abin da zai ci, yana neman gudunmuwa, wa zai taimaka masa? Da ya ji ya daga sauti, su ba tsaya suke bakin garka ba, mutum da zai bi hanya yana daga sauti yana magana, in kana so sai ka yi to ka tare shi, ba zai zo bakin garka ka tsaya ba, sai ci gaba da tafiya yana daga sauti, duk inda kake kana jin sautinsa, in kana son taimaka mai sai ka fito. Da haka yana jin wannan sai hito, da hitowa ta yi abincin ga nashi wanda an ka kawo an ka aza mai gaba ɗaya ɗauko shi ya bashi, ya kwana yana wato bai ci abincin ba saboda imaninsa. Ya ɗauko abincin ga ya ba wannan mai roƙon, shi ya koma bai da abinci. Haka ya kwana. Abin da ya sa ya kwana kuma da ya kwana yana tuna faɗa Allah, wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yana yi da duk ya tuna sai ya ambaci wannan aya, sai ya ɗaga hannu sai roƙi Allah ya ce Allah ka sa ni cikin su. Ga bayin Allah kenan, abin da yake da shi shi yake ɗauka ya sadaka, wanda ya fi so yake so, ba wanda bai so ba. Allah ka sa zukatanmu su yi taushi, zukatanmu na daɗa bushewa, kamar ba mu ne ake wa hudubobin nan ba, ba mu ne ake gaya ma ayoyin alƙur'ani ba, abin sai ba da mamaki. Mu mun gaskata cewa shine shugabanmu kuma shine annabinmu, to a same mu muna koyi da shi. Menene ɗabi'unsa? Ɗabi'un karimci, ɗabi'un kyautatawa. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah game da 'yan uwanku, ku tuna halayen da 'yan uwanku suke ciki, ku yi ƙoƙarin taimakawa ga waɗanda suke masu rauni ne cikin 'yan uwanku. Ya ku bayin Allah, babu abin da za ku ciyar na alkhairi face Allah sai ya maye muku shi, kuma Allah shine mafificin masu arzitawa. Allah ka arzita mu, duk abin da kuka ciyar Allah zai lillinka shi. Ku tuna faɗa annabin mu, annabin rahma sallallahu alaihi wasallam, yake cewa babu wani yini da zai wayi gari wa face wato ainihin akwai mala'iku biyu da Allah ke safkarwa. Ɗaya yake cewa Allah duk mai riƙe dukiyarsa Allah ka talafa ta, Allah kuma duk mai ɗaya kuma sai ya ce Allah duk mai kyautatawa mai ciyarwa Allah ka maye masa ka sa albarka cikin dukiyarsa. Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, dukiya sadaka ba ta taɓa rage dukiya ba. Saboda haka kuma yake cewa ku nemi kariya daga wuta ko da tsagin dabino ne. Haka ya kamata al'ummar musulmi su zamo a ko'ina a cikin garuruwan musulmi. Sannan kuma mu tuna ‘yan uwanmu da a can suna cikin fuskantar ƙalubale iri-iri. Ko a cikin wannan wata a farko-farkon ranar Asabar Wasu sun fada a wani gari suka fatattaki al'umma kuma suka kwashe mutane a farkon a ranar Asabar kenan. Sannan kuma akwai ƙalubale iri-iri. Yan uwanmu Falastinawa, irin halin da ake ciki yanzu, suna can suna ga azumi ana fama da shi, amma suna fama da fitinan Yahudawa. Allah ka kare su, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka yi musu magani. Kamata mu sa su a cikin addu'o'inmu, duk da jikinmu bai kai, ba mu iya ba su goyon baya, ba mu iya ba su gudunmuwa mai kai, amma mu yi musu addu'a. Allah ka ji tausansu, Allah kuma ka isan musu da abin da makiyansu suke gana musu na azaba. Bayan su, nan cikin gida waɗanda ba mu iya kai, duk inda musulmi yake yana cikin wani hali na kakani kai, Allah ka yi mai mafita. Duk wani wanda ka ƙoƙarin ya gallaza mu musulmi, Allah shi ma musulmi maganin shi, ko wane ne shi, ko masu muƙami ne suke da hannu dandazo su ga cewa lalle sun shigar da damuwa cikin musulmi, Allah ka sa su cikin damuwa. Duk mai ƙoƙarin ganin musulmi ya hita cikin damuwa ya samu walwala, Allah ka sa shi walwala, Allah ka faranta mishi, Allah ka ɗaukaka daraja ta, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ya yafe muna zunubanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. الحمد لله الذي اكتسر شهر رمضان بمزيد من الفضل والكرم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، ما أسرع ما تمضي الليالي والأيام، وما أجل ما تندرم الشهور والأعوام. وهذه الحياة أيام تمر وأعوام تكر، وفي تقلب الدخر إبر، وفي تغير الأحوال مدكر، فهل من مدكر؟ إخوة الإيمان، شهر رمضان تفودت قيامه وتسرمت لياله وأيامه، قرب رحيله وأزف تحويله، انتسب مودئا وسار مصارئا، ولله الحمد على ما قضى وأبرم، وله الشكر على ما آتى وأنعم. فاستدركوا رحمكم الله بقية بالمسارعة إلى المكارم والخيرات واغتنام الفضائل والقربات، ومن أحسن فعليه بالتمام، ومن فرط فليختم بالحسنى، فإنما الأعمال بالخواتيم. عباد الله، فيا أمة محمد نبي الرحمة، نبي الإحسان، ونبي العطف والجود والحنان، الله الله في إخوانكم، تذكروا أحوالهم وابذلوا ما تستطيعون في مساعدتهم من مال وغذاء وكساء ودواء، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. تذكروا وأنتم في رمضان، تذكروا إخوانكم المستضعفين في كل مكان، خصوهم بصالح الدعاء وخالص التضرع إلى المولى جل وعلا. فنبينا كان يقول: ثلاثة لا ترد دعوتهم، وذكر منهم الصائم حين يفطر. حديث حسن. عباد الله، فنبينا يقول: ما نقصت صدقة من مال، ويقول: اتقوا النار ولو بشق تمرة. وهكذا الحال يجب أن يكون عليه المسلمون في كل بلد من بلدانهم. فيا من أنعم الله عليه بالنعيم المتوافرة وفضلهم بالأموال المتكاثرة. تذكروا من يعيشون تحت وطأة البؤس ويقاسون هموم الحاجة. وفي الحديث: ينادي في كل صباح ومساء ملكان: اللهم أعت كل ممسك خلفا وكل ممسك تلفا. رواه البخاري. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني الله وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم، واستغفروا الله إنه هو الغفور الرحيم.